Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato yau ne deadline da Donald Trump ya ce zai kai wa ƙasar Iran hari, zai ci gaba da wannan harin nan wanda aka samu ceasefire, zai ci gaba ya buɗe mata wuta in dai ba ta yadda ta yi yarjejeniya da shi ba daga Islamabad, Pakistan. Iran kuma ta ce in dai wannan ababen nan da ya ce yana buƙata bai maso ya gamu da ita inda take so a gamu ba, ba za ta yarda da wannan yarjejeniyan ba. To shi kuma demand, ya ce dole ne ta yarjejeniya. Banda wannan kuma ya ci gaba kuma ya blockade Iran, ya hana ta ta fita da mai ta kai kasuwan duniya. Iran kuma ta ce a'a, wannan kuma pressure nan ba zai aiki ba. Saboda wannan blockade na Iran, ta ce ba za ta ma tafi wannan tattaunawa na biyu da ake so a yi daga Islamabad ba, Pakistan. To a kan shi Donald ya ce wa jira duba, yau zai buɗe wannan wutan. Yau ya kai kuma tun jiya ya yi sanarwa, ya ce ba zai buɗe wutan ba, ya ce ya janye da wasu dalilai, zai ba Iran lokaci ta mai ta komo back to the table su yi magana a samu mafita. In ba haka ba ya komo ci gaba ya kawo wani sabon hari. Da wannan mutane na tambayan me yasa ya ja da baya, shin tsoro ne? Me yasa? Yanzu yanzu na Fuad Umar on Qibla FM zan break things down easily. Mai sauraro ka fahimci, ki fahimci. Let's go, mu tafi. Muna fata duniya gaba da Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman Middle East, wurin abin ya yi zafi, kuma bakin abin kuma shine na Iran da Lebanon, wurin nan abin ya yi zafi sosai. To Donald Trump wannan tun lokacin da aka soma wannan rikici, ba wannan ne farko da ya ja da baya baya ya ce zai wani abu ba, amma wannan yana da very different, akwai bambanci. Kuma tambayan da aka yi mini turo ma Qibla FM, shin Brother Fuad, tsoro ne yasa ya ja baya ko menene? Domin sun ga ya ce ya yi kaza, lokaci ya kai kuma ya kusa ya zo ya janye. To yanzu dan zan keeping shi brief, kuma wasu dalilai abin da yasa nake gan Donald ya janye, abin da yasa ya janye, kuma wani matsala ne yake gangaba da ke cikin dalilin abin da yasa ya janye. Kamar da na fada, ɓangarorin da suke cikin wannan rikicin duka sun gaji, duniya an gaji, musamman kuma Middle East an gaji. Iran ta ce ma Donald wai inda ya ci gaba da blockade da yake yi wanda ya hana ta ta fita da mai ta kai kasuwan duniya ta sayar domin ta ciyar da mutanen kasanta. Iran ta ce wai inda ya ci gaba da wannan, ita ba za ta zo ta zauna da shi ai wani yarjejeniya ba. Ba yin wannan da ita ana pressure ta da blockade kuma ce ta zo ta zauna. Wai janye wannan nan sannan su zo su zauna. Shi kuma ya ce ba zai janye ba. Tun satin da ya wuce wai ce wai su gamu, kuma an zama na farko ba samu yarjejeniya ba. Ya gama Iran ta yi maza maza ta dawo wato Islamabad, Pakistan, su gamu wurin nan a yi zama na biyu, kuma wannan zama na biyu nan ya kasance Iran ta yi yarjejeniya, ta yi yarda an yi. In ba haka ba zai buɗe mata sabon wuta, ci gaba da wannan rikici. Iran kuma ta ce wai hey, wai in dai batun za a buɗe mata wani samun wuta ne, wai ta kuma ta samu wasu sababbin makamai wanda ba ta taba amfani da su ba tun lokacin da aka fara wannan rikicin, ba ta yi amfani da su ba, in aka soma za ta ba duniya mamaki. To wannan magana kuma da Iran ta yi na cewa ta samu wasu sababbin cards da za ta play, zai yi makamai ne ko zai yi strategy ne? To wannan shi yasa Middle East kuma ya kara zafi, fargabe kama ƙasashen da ke cikin Gulf region, domin wannan ƙasashe Gulf regions da damansu suna da bases na America, kuma duk lokacin da aka ci gaba da wannan fada, Iran tana jefa makamai na shiga wannan ƙasashen nan, Saudi, Qatar, Oman, UAE da sauransu. Tana cewa kaman bases in America da ke wurin nan ne manufanta, ba wai tana fada da wannan ƙasashen ba ne. Shi yasa ƙasashen sun san aka dawo kuma da sabon rikici, su za su sha wutan su kuma ya taba su. Shi yasa akan haka ta kasa Muhammad bin Salman da sauran leaders da ke cikin Middle East su yi magana da Donald, suka ce ya bar batu wani ya yi kaza ya yi kaza da ya so kwata da hankalin shi, a ci gaba da tattaunawa tsakanin shi da Iran a samu mafita. Domin me? Sati 2 da ya wuce ga da aka bar wannan hari-hari, Ma juna America, Israel da kuma Iran ya ba wannan ƙasashen nan cikin region nan sun samu sun shiga lungun-lungun kasansu, sun je sun duba irin barna da wannan yaki ya kawo musu, kuma bayan da ya kawo musu sun yi lissafi suka gan kamar kai, sun yi asara sosai. To wannan ne ya sa ba su da appetite, ba su da wani kwaɗai a ce za a zo a soma wani abu kuma da gaggawa. Suna ma tunani how long zai taking su su fix wannan damages da shi suke shi. Gashi kuma ana batun a yi wani tattaunawa, kuma abin kuma yana so ya shake a komo wani rikici sabo. So ba su so wannan. To shi Donald kuma ɓangaren shi, shin shi yana son a ci gaba da rikicin ko bai so? Abin da za mu ga muku on Cable FM, na farko, shi da kanshi cards da ke hannun shi ya yi very weak, ya yi very weak. Abin da yasa na ce bai da ƙarfi sosai, da ya soma wannan fada ya samu pushback cikin ƙasar mu United States. An samu waɗanda suka ce mishi bai da wani strong argument, wani dalili mai ƙarfi, akwai weaknesses all around cikin gadaman da ya sa ya kai wa ƙasar Iran hari. Cikin ya ce wai da Iran, shi ya samu labarin ji Marco Rubio, wai America ta samu labarin Israel za ta kai wa Iran hari, shi sa ne ta gan kamar kai ita bari ta suma kai da sauri ta shiga ciki, in ba haka ba Israel ta kai hari nan an mai da martani kuma kan America. Shi sa suka shiga. America majority sun reject wannan, suka ce inda haka nan ne ba je an shiga cikin wannan fada saboda America ba, an shiga ne saboda Israel. Shi sa saboda wannan fahimta ya sa America da dama ba su goyon bayan wannan hari. Suna cewa kamar Iran ba ta kawo musu hari ba, an je an shiga ne saboda Israel. Wasu kuma kidayayyu minorities kuma suna tare da Donald Trump, suka ce wai daidai ne, ya kamata je ya taimaka a yi wannan hare-hare kan Iran domin a bata mata nuclear program ta, hana ta kuma ta tana taimaka wa wasu abokananta da wurin wannan ƙasashe suna kallon su yan ta'adda ne, wasu da ke Lebanon, wasu da ke su wato unguwan Iraq da unguwan Yemen, suna kallon su yan ta'adda ne. To Donald ya ci gaba ya shiga cikin wannan fada, fadan yayi zafi. Da bakin shi ya ce wai ya bashi mamaki yadda Iran ta rama, yadda take mai da martani. Bangarorin Middle East da Iran take jefa makamai, wai bai zata za ta shiga wannan wuraren ba, Iran ta shiga. Amma tun da an soma wannan fadan nan, dole ne kuma ci gaba a ta yi. Ƙasashen da ke Middle East sun ci gaba kuma suna play defensive role, amma ba su shiga cikin yaƙin nan ba kai tsaye, amma ana amfani da wasu bases da sauransu in ji Iran da kuma tekunsu ana kama ta hari kan shi ne, ita kuma take musu da martani. To muka komo cikin ƙasar mu America, sati mai zuwan ga za kai wato kwana 60, 60th day da aka soma wannan rikici da ya kai sojojin America daga Iran su je su kai wa Iran hari. Suka sa kan teku suna ta kai mata hari tare da kasan Israel aka kai wannan harin nan. Rana na 60, dokan America yana bukatan a komo majalisar dokoki a zo a jefa kuri'u, wato shin za a ba da dama a ci gaba da wannan fada? Shugaban kasa kuma da gwamnatin shi ya kamata ya zo yi magana, ya defend wannan yaki, ya nuna ma ƙasar kamar yana da muhimmanci ko akwai wani alkhairi ko kwakwaran dalili da yasa ya kamata a ci gaba da yi. In ya kasa yin haka, majalisar dokoki ana jefa kuri'u a ce ba yarda da wannan wato fadan da ake yi ba, bai da hurumi ya kai sojojin na wurin nan, ya komo da su gida. To bincike ya nuna cikin majalisar dokokin an samu adadin kuri'un wanda in aka dawo kwana na 60 zai yi kasance an sa shi Donald kunya, za a jefa kuri'un a ce ba yarda da wannan fada bai dawo da mutanen gida. Atta wasu mutanen da ke ɓangaren shi Republicans da dama sun ce wai abin da suke jira ne lokacin ya kai, in lokacin ya kai to sun canja tunaninsu su ce ba za su yarda da wannan fada ba. To in ya ci gaba shi bai extend wannan ceasefire ba, shi aka suma wani sabon fada. To shi ana cikin fadan nan da zafi-zafi, shi aka zo da wani abu kuma aka ce Gashi nan labari ya fito, Congress an vote, an ce wai Donald Trump ya komo da sojojin. Fadan da yake yi bai da wato hurumi ya kai sojoji wurin kaza kaza kaza. Iranawan dariya za su yi mishi, duniya kuma dariya za su yi mishi. Politically kuma, a siyasance, ya samu abin kunya, matsala, domin all this time yana gama mutane kamar yana da support ya ci gaba da wannan abin da yake yi. Yana cewa yana da support. To in kana cewa kana da support, kana da support, shi aka zo Congress aka zaka wani vote, voting na ya expose ka, shi za a doki a nuna kamar baka da wani support, domin gashi na yanzu ga wani abu concrete. Na farko kenan, bai da wannan ɓangaren nan. Sa'an nan na biyu kuma shine mai shine wannan ƙasashen nan sun gaya mishi kuma kamar the best solution da suke so shine mai shine ya koma wannan Pakistan a je a yi negotiation, a samu mafita wanda yake ba shi an komo fada ba. Ta wannan kuma ya nuna mishi kuma kaman bai samun basis nan da kuma wato haɗin kansu ko fahimtar da yake buƙata wurinsu ya samu kwanciyar hankali kai wa Iran hari, just in case, domin in aka soma wannan hari-harin kuma akwai potential kaman in Iran ko ta rama mai zafi, abin zai kai wa lokacin da shi kuma ya force shi ce yanzu bari a shiga cikin ƙasar wato Iran on the ground. Wannan ƙasashen da ke wurin nan duka babu wani cikin su ɗaya da as of this moment ga da ya nuna yana so ya yarda ya ba da dama bi kan kasan shi a shiga cikin ƙasar Iran, domin me shi in yi haka nan ƙasashen sun ga kamar karara sun shiga fada da Iran kenan, yaki ya shiga tsakanin su. Wannan kuma ya kamo su barna sosai, domin su duka suna kallo wannan barna suna cewa kamar America tana nisa, ta zo kan teku ne, bakin kofansu ake wannan rikicin. Shi yasa effect da zai samu kansu yana da wato more severe, ya fi abin da zai samu America. Donald kuma yana tsoro abin kuma kare faɗaɗa, domin Saudiya ta tun ta gaya mishi kaman mutanen Yemen sun ce wai sun kulle wannan Babul Mandab da sun kulle shi wurin nan, su hana Saudiya shiga da mai kuma fita da mai wurin nan. Shi yasa suna ga kaman shi ya duba ya janye wannan abin nan, ya janye. Banda Iran kuma ta ɓangaren wato Hormuz ta sa wurin zafi nan ga kuma akwai risk kuma wurin nan za a sa mishi zafi, za a sa zafi. Shi yasa shi Donald yana bukatan tattaunawa daga a Islamabad a wato Pakistan. Yana buƙatar wannan tattaunawa nan domin me yanzu kamar da na faɗa muku, ƙasashen wurin nan ceasefire da aka samu babu appetite a koma fada. Sannan kuma abin da ake so nan zuwa sati ɗaya ana bukatan shi ya komo majalisar dokoki ya zo ya justify wannan hare-hare da kuma harin da ya kai wa Iran da shi da Israel. Wannan wurin kuma kuri'u an samu kuri'u, adadin kuri'un da ake buƙata. In ya zo wurin na kila ya yi rashi, ya lose wannan voting na. In ya lose kuma kenan ya bata abin da ya je yin nan wurin duka. Sa'an nan kuma ga wani last key point da zan ajiye muku, sannan mun dawo another part of this program, mun separating shi don mu keeping shi clean. Ga wani one key part kuma: inda ya ci gaba ya kai sabon harin ga aka soma wannan rikicin kuma, shi majalisar dokokin suka masa mishi suka ce fito da sojojin ka kawo su gida. Shi Donald ya yadda ya komo da su gida. To wannan lokacin da ya komo da su gidan nan, zai komo kenan sifili. To nan babban matsalan shi za ce ka ba ta yarjejeniyar da Obama ya yi da Iran, kai kuma ka tafi, Iran ta ki dawowa ta zauna da kai daga Pakistan, gashi kuma ka dawo kuma sifili, ba ka zo da wani deal ba. Me yasa ka bata wancan nan? Wancan nan yana da wato ababen da yake ya sa ma wani safeguards across da za a duba abin da Iran ke ciki, amma gashi ka je kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ba su komo sun zama da kai ba. Doka majalisar dokoki kuma hana ka, ka dawo gida empty kenan. Yaƙin nan da ka tafi ba ka wani alkhairi ba. Wannan kuma politically ya kawo mishi big big setback. Mun keeping shi brief kamar da na fada, mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu right on Qibla FM. Until then, suna na Fuadu Umar na ce muku assalamu alaikum.